الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، ولعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون.
Wannan shine ilimi na biyar. To Ubangiji da siga kamar ta tambaya izo, kuma sannan ya togaciya, ya ce wane ne wanda zai yi ceto a gurin Ubangiji? To ba wanda yake da wannan illa bi iznihi, sai da izininsa. Sannan za a yi wani yana girma na Ubangiji. Ai la ahada yashfa'u inda, babu wani ɗaya da zai yi ceto nan ga Ubangiji subhanahu wata'ala illa bi iznihi, sai da izininsa. Sai Shehu ya ce bayanin likibriya'ihi, bayani ne na girman da Ubangiji yake da shi. La ahada, babu wani abu guda ɗaya yastaqillu da yake da iko kuma ya sakandanta ya isa da an ya dafa amma yuriduhu bi shafa'atihi, ya ije Allah abin da yake nufi da wata cetonsa, ya ce ni na soke abin da Allah ke, babu shi. Fadalan an yi awiqahu ina dan, balle kuma ya ce zai hana shi saboda isa, ba wanda ya isa. Duk abin da ya yanki ya yanku, domin al'ilahu ilahu wal abdu abdu, ilahu ilahu ne, bawa kuma bawa ne. In kaga an samu wannan to sai wanda ya yarda da shi. In ya yarda da bawa, to abin da hankali ba zai iya ɗauka ba wannan bawan zai iya yi, amma yadda ce. So da haka babu wani makaluki yake son ya zauna da Allah lafiya da zai ga kansa a ko menene. In yi ga kansa ya tafi, komai sai wanda iso. To ita wannan shafa'a babu ita a duniya, babu. To ai ita duniya la tazinu inda Allahi janaha ba'udatin, a gurin Allah ba ta kai nauyin fuka-fukin sauro ba. Da haka me za a yi da ita? Wace alfarma ce a cikin ta, me za a ma ita shafa'ar? Sai ranar tashin alkiyama. To a ran nan ne za a ganta, a ran nan ne ake da buƙatarta, a ran nan ne za a san ƙimarta, a ran nan za a san ƙimar wanda aka ba wa dama ya shafa'ar. Sai kiyama ta tashi. Sallallahu alaihi wasallam. To za mu yi bayani mu gane ita wannan shafa'ar. To sai mun ɗauki hadisin Abu Huraira wanda Abu Ya'ala ya rawaito radiyallahu anhu. Ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da shi akwai ƙaho wanda za a busa. Sai sina Abu Huraira radiyallahu ya ce masuru, me ƙahon? Sai ce bukun, irin ƙahon da ka sani ne, amma faɗin bakinsa ardus samawati wal ardi, Sama da ƙasa da duk girmansu ya kai ya haɗe su. Ya ce lokacin da Ubangiji ya halicce wannan ƙaho, sai ba Israfila ya ce sa a baki ka dinga kallon al'arshi. Tun daga nan da ya sa shi a baki al'arshin yake kallo. To ana tafe, ana tafe, ana tafe. Idan duniya ta taho ƙarshe sai a shararai, to za a yi busa, don busa uku ce. Akwai nafkatul faza'i, ita ce ta firgici. Akwai nafkatul sa'iki, ita ce ta mutuwa. Akwai nafkatul ba'as, kuma busa ta tashi. To ta faza'in ita ce ta farko. In abubuwa suka ci tara, al'umma suka lalace, zina ta fantsama a duniya ake tayinta, to Ubangiji subhanahu ta'ala zai ce da mala'ikan busa ƙahon, shine nafkatul fazi. Kuma a ce ka ja busar ta yi tsawo, ba hu kawai zai hu ta ɗau lokaci. To in aka yi wannan, dukkan abin da yake sama da ƙasa sai ya tsinke, sai ya firgita gabaki ɗaya. Dabbobi da tsuntsaye da mutane duk a hargitse, shaidanu su fita a guje, sai su kicibis da mala'iku su fatattako su da duka a dawo. To a nan hankalin kowa zai tashi. To a wannan lokacin ne sai Annabi alaihissalam ya ce masa, in wannan lokacin ya zo shine duk macen da take da ciki sai ta haifi, duk mai shayarwa sai ta hamɓarar da ɗanta, yaro ƙarami sai ya furfura, za ga mutane suna maye. Shine ya ce ya karanta masa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Annabi alaihi ce sai akan ashararai za a yi wannan, mutanen kirki Allah ba zai jarrabe su da wannan ba. To da Allah ya faɗin fazi a man fi samawati wal ardina illa ma sha Allah ko man sha Allah, sai Abu Huraira ce masa, to ya Rasulullahi, wannan su wane ne ma sha Allah? Sai ce shahidai ne. Domin ita wannan busa ta fazu'u ba wanda za ta taba sai mai rai. Ya ce matattu wa ruwansu da ita, ba za su ji ba. Amma shahidai su a yawon inda rabbihim yurzaquna, amma zai kare su, su ba za su ji ba. To in an yi wannan hankali ya tashi, sai Ubangiji subhanahu wata'ala bayan an samu dogon lokaci sai ya ce da shi sake busawa. In ya busa, ita ce sa'iq, sa'iqa man fi samawati wal ardi, duk abin da yake sama da ƙasa zai mutu. Idan komai ya mutu, sai mala'ikan ɗaukar rai ya zo ya ce, ya Ubangiji, baƙi ta anta allazi la ta mutu, kai ne kai saura wanda ba za ka mutu ba har abada. Wa baƙi Jibril wa Mika'il wa hamalatul arshi wa ana. Sai Allah ya ce li ya mut Jibril wa Mika'il, Jibril da Mika'il su mutu. Sai ya sa al'arshi ya magana, sai al'arshi ya ce Jibril da Mika'il ku mutu. Sai Allah ce da shi uskut, kakka sake magana, na yanke duk wanda yake tata al'arshi sai ya mutu. Sai Jibril ya mutu alaihi, sai Mika'il ya mutu. Sai Ubangiji ya ce da malakul mauti, man baqiya mu huwa a'lamu, ya fi kowa sani. Sai ya ce Jibril ya mutu, Mika'il ya mutu, abinda ya saura an tallazi la ta mutu wa hamalatul arshi wa ana. Sai ce la ya mut hamalatul arshi, ba sai aka arshi su mutu, duk sai su mutu, ya ga wa yake riƙe da al'arshi. Sannan ya ce man baqiya, waye saura?
Sai malakul mauti ya ce Jibril ya rasu, Mika'il ya rasu, hamalatul arshi sun rasu, baƙita anta allazi la tamutu, kai ne da ba za ka mutu ba kake nan, wa ana da ni. Sai ce liya mut malakul maut, malakan ɗaukar rai ya mutu, shi ma sai ya mutu. Sai Ubangiji ya ce anal jabbaru, anal jabbaru, anal jabbaru. Sai ya faɗa so uku. Akwai ranar da Annabi alaihi ya faɗi wannan akan mimbari ran Juma'a, sai da zambarin ya so ya kare, girgir girgir zai kare. Ce anal jabbaru, anal jabbaru, anal jabbaru. Don yi wa kansa wannan kirarin, sai kuma ya tambaya limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma, limanil mulkul yawma. Sai ya maimaita kuma maimaitawa, ba mai amsawa. Sanda ce lillahi alwahidil qahhar, lillahi alwahidil qahhar, lillahi alwahidil qahhar. To sai kuma ya raya Israfilu, sai raya hamalatul arshi, sai raya Jibrilu da Mika'il. Sai ya ce to ahwan daman al'arshi ya riƙe shi. Sai Ubangiji ya ce dukkanin arawahu a kama su, duk rawuka za a zo da na mumine suna wal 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 wal, duk na kafirai kuma sun yi baƙi kira, sai dunkule su, ce ku tafi. Sai su tashi kamar kudan zuma, sai su cika sama da ƙasa. To sannan yadda zuma take shiga amiya, haka za shiga cikin bakin wannan ƙaho. To sai Ubangiji ya ce al'arshi ya ruwa. In yi ruwa sai ce sama ta yi, sai ruwa ya zuba ya kai zira'i 12. Sai Ubangiji ce dukkan jiki irayu, yanda shuka take fito, yanda ka san dima, haka jikuna za su yi, sai kowane jiki ya koma yanda yake, yanda ake, domin laƙari dirina ala an nusawiya banana. Sai an yi wannan, sai ya ce dukkan rai ya koma jikin mishi, sashi far sai shiga ƙasa ta hanci, za shiga yanda dafin maciji ke shiga jikin wata, haka ruhi zai shiga jikin kowa. To sai in an yi wannan, to sai a ce busa ta uku, ayyatu hal izamul baliya wal ajsamul mutafattita wal arwahul mutafarriqa qumi li fasalil qada'i wal hisab. Shikenan, haka za a ci duk jikin da ya rabu da ya rarrabe, ya tsintsinke, ya rarrabe, ya rididdige, ya haɗe, rawukan da suka fita daga cikin jiki su haɗe, za a yi musu hisabi yau, sai su haɗe, shi kenan kowa sai tashi. Idan aka tashi, idan aka tashi, to a wannan lokacin su kuma wanda suke riƙe da al'arshi, in an yi wannan busar kuwa tashi, to kuma su huɗu ne, sai sun zama takwas. Wai hamilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin samaniya. In suka tashi, abu ɗaya za su dinga cewa subhana zil quwwati wal jabaruti, subhana zil mulki wal malakut, subhanal hayy allazi la yamut, subhanal ladzi yumitul khalaiqa kullaha. Shine abin da za su ta yi. Sai Ubangiji ce ya ma'asharal jinni wal ins, ya ku mutane da aljanu, qad ansattu lakum munzu khalaqtukum ila yawmikum haza. Ku mutum da aljanna, saurare ku tun daga ran da na halice ku zuwa yau. Asma'u wa ara, ina ji ina ganin abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce man waje da khairan falyahmad, wanda dai ya sa alheri ya gode, man waje da gaira zalika fala yalumanna illa nafsa. To in yi wannan, to fa mutane hankalinsu zai tashi, sai su nemi ya za a yi da Allah zai buris da dukkan halitta, kuma ya yi fushi wanda bai taɓa irinsa ba. Duk sauraron da iwa masu sabo da kafirai ya riga ya kare.
To a lokacin sai a ce wane ne zai fidda mu daga wannan haulil mawqifi wa duluhu? Akwai tsoro sosai, ya fi dubu. Wannan tsoron ya zo sai haɗe wannan, ya ga wancan kamar ba tsoro ba ne. Haka shi ne haul, da kuma zai ɗau dogon lokaci. To sai a nemi yaya za a yi a fita daga wannan bala'in. Kowa yana cewa inda zai yiwu ma a ɗauke ni a kai ni wuta, a raba ni da wannan gurin ya fi min sauƙi. Ba wanda zai saurara, sai a ce akwai wanda zai iya wannan banda abuna Adam. Khalaqahu Allahu bi yadayhi, Allah ne ya halicce shi, suranta shi da kansa, wanda faka fihi min ruhihi, ko busa masa daga ruhinsa, sannan wa kallamahu qubala, ya zance da shi. Sai ya ce ai ba zan iya ba, amma akwai Nuhu. Sai a je gurinsa alaihi salamu, shi ma sai ce ba shi ba ne da wannan. A je gurin Ibrahimu alaihi salam, a je shi ma ya ce ba shi ba ne da wannan. Sannan a je gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma ya ce ba shi ba ne da wannan. Sannan a je gurin Annabi Isa alaihi salam, ya ce ba shi ba ne da wannan. Annabi alaihi salam ya ce to za su je guri na, sai in tafi in zauna inda alƙafasi, inda alfahas, fahas ya faɗa, fa'un ha'un sad. Sai Abu Hurairah da ya ce mal fahas ya Rasulullah? Sai ce ƙiddamul arshi, gaban al'arshi kenan. Zan je a firru sajida, zan yi sujada, sai Ubangiji ya sa mala'ika ya ɗaga ni, sai irfa ra'saka saltu da washfa'tu shafa, tambayi abin da kake so, ka nemi ceto za a baka. Sai ceto ina roƙonka ka ƙyale bayan nan, ka saurari kowa, ka yi masa hisabi, ka tura kowa gidansa na ƙarshe. Sai Ubangiji ya ce shafa'atuka, na baka wannan alfarma. To ita ce al-shafa'atul uzma. Wannan shine al-maqamul mahmud allazi gabidu fihi al-awwaluna wal akhirun. Duk wanda ake jin ya isa a gurin Ubangiji subhanahu ta'ala, ran nan sai da nuna bai isa ba. To shi kadai ne zai yi wannan, a bashi wannan damar. To in yi wannan, abin da Allah zai fara yi na farko shine wato alqada'u bainal baha'imi wal wuhush. Ba za a kula mutane ba, dabbobi na gida da na daji su za a yi wa hisabi. Nan tunkiya da rago ko akuya mai ƙaho da mara ƙaho wacce ta tunkuyi wata, sai ya yi hisabi a wannan. Duk abin da yake cikin halittar nan na zalunci sai ya gama hisabinsa kaf. Sai an tabbatar babu halitta guda ɗaya da aka zalunta ba a fitar mata da haƙƙinta na cin zali ba. In an gama wannan, sai ce da dukkanin dabbobi kunu kuni turab, duk ka zama ƙasa. To in suka zama ƙasa, to a wannan lokacin kuma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to kuma yanzu za a yi na mutane. Sai a faro da na jini wanda aka kashe, sai a kira wanda aka kashe a gurin yaƙi, amma ba fa musulmi ba, wanda a gurin yaƙi ya fito aka yaƙi, masu yaƙi musulmi suka kashe shi. A fito da shi jini yana zuba daga wuyansa. Allah ya ce masa ya aka yi? Ya ce kashe ne. Sai kira da ya kisan, bai sa ka kashe shi? Sai ce qataltuhu li takuna al-izzatu lak, na kashe shi don izza ta zama taka. Sai Allah ce sadaqata, ka faɗi gaskiya. Ce shi kenan a wuce. Wata siyasa ce Allah zai ce kuma fito da sauran wanda ba a wannan ba. Kaga an bawa duk wanda ya yi jarima kamar an ba shi satar ansa. Ana fitowa da wanda aka kashe, jini na zuba. Allah ce saboda me aka kashe ka? Can da haka kurin ya kashe. Sai kira wanda ya kisan, me yasa ka yi? Ce na kashe shi ne li takuna izzatu lak. Sai Allah ce ta isa, ka ci kasa dukkan shi. To sai aka yi kisasi a wannan. Sannan aka gama kisasi na rawuka, sai kuma a dawo mazalama iri daban-daban, zagi ne, harara ce, matse mutum a guri ne.
Wajen muhallinsa ne a zo ko da ɗani ɗaya ne a riga a masa zalunci a kai, duk Ubangiji sai ya fidda wannan. Sannan ya gama wannan, ya fidda dukkan mazalama, sai kuma a dama su algos. Ina mai haɗa nono da ruwa, ya zo yau sai ya tatse duk abin da ya taɓa yi na nono da ruwa, sai ya fidda nono ya fidda ruwa. Wanda ya haɗa wani abu algus da wani sai ya tace shi kaf. Wanda aka naɗa makami a gwamnati ya ɗauki allura don na faho gullun ya ati bihi yawmal qiyamah, san ɗaga shi an masa tereren makara. Sannan Ubangiji sai ya gama wannan kakaf, duk abin da yake na zalunci sai ya fidda shi kaf. To sannan ne kuma bayi za su zama bayin mashi'a, in sha'a azaba wa in sha'a rahima, in ya so ya azaba, in ya so ya ji kai. To sannan sai a zo da mutum, hasana guda ɗaya ake nema, in ta tabbata ya tafi aljanna, in ba ta tabbata bai tafi wuta. To anan za ka gane muhimmancin shafa'a. In ba shafa'a sai ta huta, dan a lokacin a kiyama ina zai samu hasana guda ɗaya? Shi dai ba za a ba shi dama ce astaghfirullah ba, in ya faɗa ma ba ta da amfani. Ba kuma wani wanda zai yadda ya ɗauko hasana ɗaya ba shi, shi ma ya koma irin nasa matsayin. Ba wanda zai iya wannan, kowa ta kansa yake. Yau mai firul mar'u min akhihi, dan da mutum zai guje wa ɗan uwansa, ba wa ummihi wa abihi, da mahaifiyarsa da mahaifinsa, wa sahibatihi wa bani, da matarsa da ɗansa, duk zai gudu. Da kullum ri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Wannan rana ce wajen mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhi, wannan wa fasilati illati tuwihi wa fil ardi jami'an. Sannan zai so na a bashi dama ya tura mutan duniya kakaf, shi ya kubuta zai yi. To a lokacin shafa'a take, wanda ya isa shi zai ce a kyale shi shikenan. In ya ce ya je ya gani, to an fa gafarta masa, wuce zai. Ranar annaba suke rana alaihi salatu wassalam. In ban da wannan ba wanda zai kai aka kai ga wannan gaba. To in ya aka yi wannan, to za kuma a kai in an yi wannan an gama, to sai kuma mai kira ya kira, sai liyal haɗa kullu qaumin bi alihatihim wa ma kanu ya'buduna min dunillah. Dukkan wanda yake da abin bautawa, yake da wani Allah, da wanda yake bauta ba Allah ba, ya haɗu da wanda yake bautawa. Sai nan da nan tamassalat lahum alihatuhum, sai duk kuma kan su fito, da wanda suke bi na son zuciya ko na me zai fito fili, sai su bi shi. Sai wani mala'ika ya fito, sai ya suranci da annabi, sai suranci surar Annabi Isa alaihi salam. Sai ɗaya ya fito ya suranci da surar Uzairu, sai masu bautawa wa su bi su. Sai su ɗauka haka ne, sai su bi su da wannan da sauran wa'incan gaba ɗaya, sai a taho ta gaba kaf. Sai Allah ce law kana haula alihatun ma waraduha kullum fiha khalidun. An yi wannan an gama, sai a waye gari kuma a filin alƙiyama ba kowa sai muminai da munafukai. To sai a nan ne fa kuma za a sa siradi, duk wancan ba zo ga siradi ba. Sai an gama wa'annan kaf, Allah ya gama tashi a sauran muminai kawai da munafukai. To sai a zo a saka siradi a bisa gaɓa jahannama ta farko da ta ƙarshe. To sai a ce kuma a zo a wuce. Akwai salimun najim, najim salim, wanda zai tsira ba abin da ya taba shi, kalbarki kamar walƙiya fit zai wuce. Akwai kuma najin makhdush, zai wuce amma zai raunin nuka. Sannan wa makar da sun fiye, akwai wanda zai ci da ka ya fada. Su ko munafukai suna tsakiya, hasken da sai mutu. Yau mai kula munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu zuruna naqtabis min nurikum. Sai su fara cewa ku tsaya mu na haske, ku tsaya mu na haske. To tafiyar ya da kanin wani aiki, duk a kiyama ba inda ya fi siradi tsoro.
Ana zuba, ga jahannama na ƙaraji, tana toroko, tana rufewa, ga santsi, ana tafiya ba mai waiwaye. Sai ce ku taimake mu, ku dakace mu, mu dosa na haske. Ba za su wayo ba, sai ce irji'u wara akum faltamisu nura, ku koma baya a duniya ku dosa na haske. Suna cikin wannan dirba bai na bisur, za a sa wata katanga ta shiga tsakani. Da sun ga haka sai su fara ce alam na kuma aku, da ba tare da ku muke ba. Kalu bala, ai tare da mu muke, walakin na kun fatantum anfusakum, kun fitinanci kanku. Sannan tarabbastu, kuna ta mummunan zato, kuna fakon ku ga me zai samu mu'mini na sharri. Wartabtum, kuna cikin kuma kokonto akan gaskiya abin da annabi zo da shi alaihi salam. To sai a gaya musu kalma al yawma la yu'khadhu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Yau ku munafukai da kafirai ba za ka ɗaukan sako ba. Ma'awakumun naru hiya maulakum wa bisal masir, ita ce ƙarshen munafiki. Su kuma mu'mini suna cewa rabbana atimim lana nurana, rabbana atimim lana nurana, rabbana atimim lana. Wannan guri da matsalolin tsoro yake mana. Rabbana atimim lana nurana, shi kawai shi ake. In bai cika hasken ba, ba wanda zai wuce. Yana mutuwa to mutum faɗawa zai. To da haka za a samu a wuce. To in an wuce, to a kuda ahlul jannati ila aljanna. An yanke duk, an gama tankaɗe da sai masu tafiya aljanna, sai kuma a yi duru duru man ya shafa ulana. Waye kuma zai ba mu dama? An yadda yan aljanna, amma akwai wanda ya isa shiga. Sai a je gurin Adamu alaihi salam, sai ya ce ba ni da wannan ikon, ku tafi gurin Nuhu. Sai fa an sake waccan da aka sai an sake maimaita wajen shiga aljanna. Duk an gama wannan, ba wanda ya sai shiga aljanna sai an sake wannan. Sannan in ya tambaya a Nuhu ya ce a Ibrahim, Adamu alaihi ce wurin Nuhu za a alaihi salam. In an je shi ma ya uzuri alaihi salam ya ce a je gurin Ibrahim alaihi salam, shi ma ya uzuri alaihi salam ya ce a je gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ma a je ya uzuri. Sannan a je gurin Annabi Isa alaihi salam, shi ma ya ce a je gurin Annabi alaihi salam. Ya ce in suka zo guri na zan tashi, zan tafi astaftihu, in je in kwankwasa ƙofar aljanna. In na kwankwasa sai Rilwanu ya ce man, sai ce Muhammadu. Ya ce duka umirtu, kai aka umarce na budewa. Ce sai ya buɗe. Fa habu uhayya, za a mun maraba kuma za a gaishe ni. Fa akiru lillahi sajidan, sai na yi sujada a cikin aljanna. Sai Allah ya ce irfa ra'sak, ma sha'anuka, ce ka ba su izini su shiga aljanna. Sai ce shafa'atuka wa azintu lahum fi dukhul, na baka ceton su ne musu izinin shiga aljanna. Annabi ce daga na yi wannan, wallazi nafsi biyadi wa wallazi ba'asani bil haqqi ma antum fid dunya bi Arafa bi azwajikum wa masakinikum minhum. Ku ɗin nan da kuke raye a duniya, lokacin da na yi wannan aka wannan damar, yanda kowa ya san gidansa ya san matarsa, to ba ku fi su sanin gidansa ba kuma kowa an buɗe masa ya gani. To wannan ita ce shafa'a wadda Annabi alaihi salamu zai yi. To in yayi wannan kuma alaihi salamu, sai kuma a zo wanda duk hasana ɗaya ta riƙe shi biyu, sai a ce an janye. Sannan ya ce halitta mai yawa za su faɗa a wuta, sai ya shiga. Tsohon ya ce na baka ceto, to shi ma nan ma zai ta fitarwa, ita fitarwa, ita fitarwa. Bayan ya fitar da sai kuma ya nema ceton dai. Kuma kaga an yi na farko na fasar qada'i wal hisab, an yi na biyu na shiga aljanna, an yi na uku na fitar da mutane daga wuta, an yi na huɗu na wa'anda hasana ta kakare mu za su huta, an kuɓutar. Sai kuma ya sake wani na cewa a bawa masu alfarma dama su masi. To wannan za a annabawa da shahidai da salihai dama su kuma su ta ceton da za su yi. Amma sai wanda Allah ya zaɓa ya yadda ya ceton, kuma sai wanda aka ba shi dama ya ceta.
So da ka ba wanda ya isa maka annabi sai da yake so, shi kaɗai ne yake da wannan ikon subhanahu wa ta'ala, sai wanda ya bawa. To wannan shine abin da wannan ita aya ta ƙunsa na shi ceto waɗannan, wanda annabi alaihi salatu wassalam shi Allah yau wannan alfarmar ta wannan ceton hawa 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 hawa, sai kuma wanda suke cikin aljanna su kuma sai a dinga ɗaga darajarsu. Wane ina aljanna kaza, sai a ɗaga shi sai tashi na mai da kai wacce wacce tafi shi. Amma tsakanin aljanna da aljanna idan akwai ta ɗaya misali, ta biyu nisanta ya fi tsakanin sama da ƙasa. In ba kai shi aka yi ba sai dai kalle su kamar tauraro. Amma shi ne zai wanda ce a ɗagawa ne a kai shi can, a ɗagawa ne a kai shi can, a ɗagawa ne a kai shi can, alayhi salatu wassalam. To saboda haka wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah izawa, shi ne yake son sa fiye da kowa, shi ya kusanta fiye da kowa, shi ya yarda da shi fiye da kowa alayhi salatu wassalam. To abin da ya dame mu yau, wannan annabi da tarin albarka ba ma kimanta shi, ba ma kimanta shi, mu san darajarsa ba, ba ma kallon wannan abu, ba ma kallo. Jiya aka yi rasuwa muna makabarta, akwai bawan Allah da wannan ta dame shi sai fasa kuka. Kukan da yake ba wani abu ne sake manzan Allah sama Allah ce mu girmama shi. Yau ba ma ganin girmansa, duk muka fashe da kuka saboda takaici da damuwa. Ce haka muke kuka iki. Ranar da iyalan ko zuri'ar Sheikh Abdul Muhammad Abdulkarim al-Magili suka zo muna magana, sai ɗaya ya fashe da kuka ya ce yau a Kano ya ga sharifiya ta shiga layin zawarawa, ita ma tana layi ana ture ta, wai tana son a samu wanda zai dubi Allah ya aure ta. Yau haka wannan annabin ya zama cikin mun ji kunya. Abun duniya shine kawai ke gaban ba wanda za ka ce ya bugi ƙirji ya aure ta saboda Allah ya yarda, sai ga za ka dora masa nauyi. Wanda da magabatanmu za a ɗauko mutum daga wani gari ma a yi masa sarauta don a auri yarsa sharifiya, ko a aura wa ɗansa saurayi wata wadda ba sharifiya ba, a haɗa sarakuta da annabi alaihi salam. Yau duk ba ruwan mutane da wani. Duk wanda zai je lahira fata yake zaina da fada gurinsa. In ka je a sirke shi kenan, ba inda za a sirke wulaƙanta. In ka je a ɗa ka tsira, ba wanda zai wulaƙanta yana tare da shi alaihi salatu wassalam. Sai ba wani ruwan kowa da wayannan abun yau. Komai da ya shafe shi sai ga wasu rere muke ɗauka. In ya ce ai sai mu ɗauka ba komai ba ne sai mu ƙi. In ya ce a bari sai mu ƙi bari. Da ina za mu a wannan yanayi wanda yake da wannan alfarmar, wanda duk wanda ya sa a gaban Allah sai ya gaza, shi kaɗai zai wannan a ce shi ne kuma ba ma ɗaukansa da wannan. Mu Ubangiji yanda ya shirya da ana tashi sai ce ya ba shi dama ya yi ceton, to akwai wanda zai iya da'awa. Ya ce da an je gurin Annabi Adamu alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Nuhu alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Ibrahim alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Musa alaihi zai iya, da an je gurin Annabi Isa alaihi zai iya. To da haka sai da ya fara ta su suka nuna ba za su iya ba. To sannan aka zo kansu wanda kuma da'awa ta mutu. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu ya mana alfarma da ƙaunarsa alaihi salatu wassalam, ƙauna ta gaskiya ba ta da'awa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana alfarma da ganin girmansa sallallahu alaihi wasallam, ganin girma irin wanda ya dace da shi, wanda kuma Allah ka yarda da shi kuma kake so. Allah ka sa mu cikin masoya na gaskiya. Allah ka sa mu so shi alaihi salam. Allah ka sa alaihi salam ya so mu. Allah ka sa mu so shi alaihi salatu wassalam.
Allah ya sa alaihi salatu wassalam ya so mu. Allah ka sa mu so shi alaihi salatu wassalam. Allah ka sa manzon Allah sallama ya so mu. Allah ya sa wannan soyayya ta zama gado a irin jinin mu ila yawmil qiyamati. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'assalam.